Shamsiya, yanzu nan na dawo gida sai na ji an ce an zo neman na. To shine na san yaya Abba ne ke nema na.
Ba yaya Abba ba ne. Asali ma waɗanda suka je neman ka ni ma haka aka zo nema na.
To kin amince wayanda suka zo neman nasu suka zo neman ki?
Wannan shine dai ban da tabbaci, amma ni waɗanda suka zo guduna sun zo ne da tallan soyayya su, ni kuma na ce musu su kai kasuwa.
Kin ga wannan alama ce ta wannan soyayya tamu tana cikin hatsari. Amma ni ina ganin laifin yaya Abba ne.
Me yasa zaka ce laifinsa?
To tun farko idan da ya amince da abin da iyayena suka zo da shi, ai da haka bata faru ba.
Bashir, ya kamata ka san da cewa fa komai fa lokaci ne. Idan lokacin aure na yayi da kai, ko an shirya ko ba a shirya ba sai an ɗaura.
Amma ki sani duk wata kaddara tana da sanadi.
Ka daina yin irin wannan kalaman, Bashir. Ni ce dai Shamsiyan nan, kuma wallahi na rantse da tsarkin mulkin Allah yaya Abba ba zai aurar da ni ga wanda ba na so ba. Ko dai kana tantama ne a kaina?
Kin san na fi yarda da ke ma kamar yadda na yarda da kai. Nan kuma ki sani ni raina fansa ne a kanki. Assalamu alaikum. Ku ne kuke nema na?
Ba kai ne Bashir ba? Ai mu ne nan muke bin ka da kwando-kwando na arziki, kwando-kwando na alheri, kwando-kwando na dubin arziki.
Son ka sanar da ni nawa kake samu a wata, duk ƙarshen wata nawa ake biyan ka. Ni kuma na yi ma alƙawari zan ninka ma, na yi ma alƙawari zan ninka ma abin da ake biyan ka.
To ai ni ban gane me kuke nufi ba.
Bashir, abin da nake so ka sani a cikin kamfaninnika na, ka zaɓi guda ɗaya wanda za a dinga fitar ma da albashi duk wata, wanda sai ya ninka ma na ciyaman ɗin ƙaramin hukuma.
To ai ni ban gane me kuke nufi ba. Kun bar ni a cikin duhu.
Ina yaro Bashir? Ba kai ne yaro mai zuwa gun yarinya Shamsiya ba?
Ni ne.
To ina son in sanar da kai cewa idan ka haƙura ka bar min yarinya nan, zan ninka ma albashi tsoka, wanda har sai ka ɗara ciyaman ɗin ƙaramar hukuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ce da mutuwa kuke nema na ba da rayuwa ba. Kuna so ku raba gangar jikina ne da rayuwa.
Kai baka fatan kai wa baka fatan kai arziki ne? Arziki yana binka kana neman guduwa?
Gaskiya idan dai magana ne akan Shamsiya ba zan iya
Ka gani? Alhaji, karka ji komai. Ni a jikina nake jin matan nan ta zama taka Alhaji. A jikina nake ji. To in ya san wata ai bai san wata ba. Kuɗi arziki yana bin sa yana nema ya hannun riga da su.
Dabara gare mu yanzu. Yarinya ta ƙi mu, shi saurayinta ya ƙi sauraron mu. Duk inda muka je sai mun samu turjiya. To wani dabara kuma ya rage?
Ai in bai san wata ba ai akwai wata. Akwai yayanta. Sai mu je mu sami yayanta kawai a je a gama komai.
Matsala ne. Yarinya ba mu samu karɓa gunta. Shi ba mu samu karɓa gunta. Duk inda muka je sai an samu tangarɗa, an ci turjiya. Duk son zuciya ta har yanzu ƙara zurfafa take a kan yarinya.
Alhaji, ka ƙara fuskanta aure. In dai aure ne kake neman sa, sai ka ɗan samu matsala. Daga baya za a warware, a je a samu yayan nan. Maganar dai da muka yi da kai ɗin nan, da ka ce da mu za ka yi shawara, mu dawo, za ka gaya mana dukkan abin da ka yanke yau ita ce kwana 2 da ka ce. Saboda haka yanzu mun zo mu ji abin da ka yanke da kuma abin da za ka gaya mana mu karɓa mu tafi da shi.
Har yanzu ka ƙi sakin jikinka da mu, kuma ka ƙi fahimtar fitilar da nake so in haska.
Abin duk da ka faɗa haka ne, amma ina so ka gane. Ni a ce ni nake da iko wannan iko, bai kamata a ce ni in karfa karfa akan abin da ba ni da iko a kansa.
Dole sai dai a ba wanda yake da dama akan wannan abu ya yi amfani da damarsa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato malam, a taho wannan da ka ga mun yi, sai da Alhaji ya ware maka naira miliyan 2 cash. Cash! Wuri na guga wuri, kwandala na guga kwandala. Haka muka taho da su. In ma kana so a fito da su yanzu, sai in koma mota in fito da su. Amma idan ka lamunta da za ka ba mu wannan aiki.
A'a, ni fa ba laifina ba ne, na gaya muku. Ba na so ne in ma yarinya fin ƙarfi, gwara a ji daga bakinta.
Yarinyar ma ya muganta. Kawai ka turo mana yarinyar ita ma mu ganta. Ko Alhaji.
To ba laifi.
Turo yarinyar sai mu ganta ita ma. Alhaji, a jikina nake jin yarinyar nan ta zama taka. Jikina kawai gaya min yake gashi mun zo. Gama hango mu kawai ana ɗiban biki ina asuwaki da cinyar kaza.
Uwar mata, giwar mata. Wato, na zo in sanar da ke irin ƙaunar da ta shiga zuciyata kanki, wanda ya fi ƙarfin
Abin da nake so da ke Shamsiya, ki tsaya ki sharbi arziki, ki dangwali arziki. Ke za ki kiɗanki, ke za ki rawarki. Abin da ya sa Alhaji ya ce a je a turo ki saboda bi magana mu da ke a gaya miki Alhaji miliyan nawa ki ware miki. Akwai kuɗi naira miliyan 2 da Alhaji ya ware ice naki ne. Kuma kafin a ɗaura aure sai kin je maka kin je ko Iblis kin dawo.
Gaskiya na ji daɗi kuma na gode saboda yadda ka nuna min ƙauna. Kuma ni na yi imanin banda alƙawarin auren Bashir da yake kaina, da babu abin da zai hana ni auren ka. Sai dai kuma lokacin da nake fata ne da Allah Ubangiji ya ba ku wata yarinya.
Saurara ki ji. So zo ki ji, zo.
Alhaji, sukuwa ta ƙare shaura zamiya. Saboda kaina fa ya fara kullewa, basira ta ta fara yin lo. Na fara kaɗa lo ba kyau.
Yanzu naira za ta
Shi ne Alhaji. Shi ne.
Naira za ta.
Shi ne. A fito da kuɗi Alhaji, ana fito da kuɗi komai ya gama.
Wani abu ne shiga maki a kan naira miliyan 2 a cikin su a ɗaki.
Kai ka san abin da ake ce so kuwa? Har kin tunanin haka soyayya da kuɗi. Ko ka manta shi da yake son bani kuɗi? Soyayya ta wani sosai.
Ai ko aurenta ne. Aka ce mun ga naira miliyan 2 zan ku sake ta. ‘Ya'yan mata ne don in su aka wata haka duk amshewa za su yi.
To wallahi bari in gaya maka. Ko da kuɗin nan Allah zai bani, wallahi ba zan sai da su da Shamsiyya ba. Gara na aure ta na yarda talauci ne ma ya kashe.
Ai ga ta nan ita sai ta soyayya ga kanan ko 200 babu wanda ya baka.
Ko da za su amince, ba na tunanin akwai Shamsiyya a cikinsu.
Abin da za a yi abin cin naira miliyan 2 in ki amince kai miliyan 2. Kada sauran canji za ka auri mata guda huɗu da su ka samu canjin ka sa a jikinka.
Ka ga Jamilu, dan girman Allah ka tashi ka bar ɗakin nan in kuma ba so kake a jikan mu da kai.
Ba shi dama dama ce ai kwanciya ta yi bacci na har da munshari kai kuwa ka ɗaga soyayyarka share kan. Sai da safe.
Yau ce rana ta ƙarshe da ya kamata ki sanar da ni gaskiyar lamari game da soyayya ta.
Kamar yaya? Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ina so ki sanar da ni dalilin da ya sa Yaya Abba ya kasa amincewa akan maganar aurenmu. Ina so in fuskanci inda ya sa gaba.
Kana nufin dukkan abin da yake fitowa daga bakina baka yarda da shi ba? Ko kuwa kana so ne ka ce min akwai raunin yarda da ni a cikin zuciyarka?
Ko ɗaya ba haka ba ne Shamsiya. Ni dai ina so in san dalilin da ya sa ƙin amincewar aurenmu.
Ina so ki sani, matsawar na rasa ki a matsayin matar aure, to babu shakka zan iya rasa tunanin da yake cikin ƙwaƙwalwata. Hakan kan iya janye dukkan wata magana da za ta fito daga baki. Ina mai tabbatar miki Shamsiya, in har na rasa ki, to ƙafafuwana ma ba lallai su iya ɗaukar gangan jikina ba. So ki sanar da ni dalili da zan iya sani na san matsayina. Shin matacce ne ni ko rayayye ne ni?
Akwai babban dalilin da ya sa Yaya Abba bai baka dama ka turo magabatanka ba. Kuma nan gaba kaɗan zan sanar da kai.
Shamsiya, matsawar kika tafi, to daga yanzu zuwa kowane irin lokaci za a iya sanar da ke mutuwa ta. Wannan ma wani ƙarin baƙin ciki ne a tare da ni, matsawar baki sanar da ni dalili. Shamsiya, dan girman Allah ki sanar da ni. Ko kina son ki ga kukana ne? Kina son idanuwa na su zubar da dukkan hawayen da ke cikin su?
Yaya Abba ba shi da kuɗin da zai yi hidimar bikina da shi. Wannan shi ne dalili.
Idan ku haka ne, ni na ɗau nauyin dukkan abin da za a yi a bikin. Ko da ko abin da na mallaka zai ƙare.
Abin da nake so ku gane a nan shine duk ya binciken da za mu yi bincike a kansa, amma babu wata nakasa ko kuma wani ciwo da yake cikin jikinsa. Illa iyaka matsalar guda ɗaya ce a kansa. Sakamakon hoton da muka yi na kansa ya nuna mana cewa akwai matsala a kansa. Kuma nan asibitin babu da alhaki na irin wannan aikin. Sai dai zan iya muku wani abu guda ɗaya, akwai abokin aikina wanda zan yi arrangement ɗin transfer file ɗin shi da komai, zan abun nan ɗinku in ya so sai ku je can za a mishi aikin Allah ya so.
Don Allah dan Annabi likita ka taimaka min. Wallahi shi kaɗai ya rage min a duniyar nan.
Kada ki samu damuwa, wannan aikin ba ma sai kin Allah da.
Ni ma dai abin da zan ce kenan doctor, saboda a taimaka.
Kada ka samu damuwa, in Allah ya za a samu shi kansa shi ma zai samu sauƙi. Bara je ofis zan ma arrangement ɗin transfer file ɗinsa in ya so sai mu Allah ya rasu.
Ai ba kuka za ki dinga yi ba, wannan ba aikin kuka ba ne. Ki haƙuri. Gida ya kamata ki koma yanzu sai a ɗan dafa wani abu a kawo masa ko in ya samu ya dawo hayyacinsa sai ya ci ko ba haka ba. Kuma akwai wanda zai jira shi kuma?
Eh, akwai wani yaro ɗan maƙwabtanmu, shi ne ma ya kawo su asibitin da suka yi hatsari.
To shi ɗin ya kamata ki je ki kira ko? Ko kuwa? Sai a kira shi. Shamsiya, na lura shawara ce take damu. Gobe da safe Allah ya kai mu zan kai ki likita ya duba. Sannu.
Alhaji Bashir, congratulations ne ma wannan. Matarka ta samu ƙaruwa.
Me kace? Ban gane ba.
Ina nufin matarka ta samu juna biyu. Akwai magunguna da ya kamata ka rubuta wanda za ta yi amfani da su, wanda hakan zai taimaka mata wurin rainon abin da yake cikinta. Kuma bayan haka akwai tsari na abinci da ya kamata ta riƙa amfani da su saboda za ta samu wadataccen jini, saboda ka san mai ciki an san ba ta kula ta musamman. Haka zan rubuta muku sai ku je ku samu.
Yaya Bashir, ni fa na rasa abin da yake damun ka. Tun da likita ya faɗi sakamakon gwajin da aka min, ni na ko farin ciki ba ka yi ba akan abin da ya faɗa.
Shamsiya,
Na'am.
Bai kamata mu fara haihuwa yanzu. Kamata ya yi mu sake ɗaukar shekaru kafin mu fara haihuwa.
Eh, bai kamata mu aihu yanzu ba. Idan ba mu aihu yanzu ba, sai yaushe kake so mu aihu?
Yana da kyau mu ɗan samu shekaru mu fara cin moriyar auren mu. Ba daga yin auren mu fara haihuwa ba, ‘ya'ya su cika mana gida. Mu kasa jin daɗin auren mu. Sau da dama hakan yana sa ma'aurata su samu sirewa juna saboda yawan haihuwa. Don haka nake ganin ba yanzu ya kamata mu haihu.
Haba yaya Bashir, kar fa ka manta. Aihuwa fa kyauta ne daga gurin Ubangiji, kuma samun ta sai ɗan baiwa. Don ba kowa yake samun aihuwa ba. Wani ma yana neman ta ruwa a jallo amma bai samu ba. Mu mun samu kenan ba za mu gode wa Allah ba sai dai mu masa butulci. Kaga kuma tun da mu ya bamu, ai kamata ya mu gode masa. Ba wai mu yi watsi da kyautan da ya mana ba.
Ke yarinya ce mai ƙarancin shekaru yanzu. Da zarar kin fara haihuwa saurin tsufa za ki yi. Don haka nake ganin mu zubar da wannan ciki. Kada ya ba mu matsala a zaman auren mu.
Gaskiya yaya Bashir, ba zan yi saɓon Ubangiji ba. Sanin kanka ne baka taɓa bani umarni a gidan nan a matsayinka na mijina na kibi ba. Amma a wannan karan gaskiya ba zan iya ba.
Shamsiya.
Yaya Bashir, ka bai haƙuri ba.
Shamsiya, mijinki ne ki min ja akan abin da raina yake so.
Hakan ta sa nake so mu kauce wa saɓon Ubangiji kuma mu yi godiya da kyautar da ya mana. Baka manta ‘ya'ya fa rahama ne, da ba a aihuwa ai mu da ba a haife mu ba.
Idan kiɗa ya canja, rawa ma canjawa take. Zamanin da ba ɗaya yake da na yanzu.
Ai zamani baya canjawa, sai dai mutanen cikinsa kawai su canja.
Na fuskanci jan ja za mu yi da ke. Na gode.
Amma dai ka fakin daidai ko?
Eh.
Kawo mana white bread and jollof ka gani? Amma ka ɗan samu ɗan naman da ok zan da su. Na ce kamar baka ma jin ku. Ina sauraron.
Wallahi ban taɓa tunanin zan yi magana ta min gardama.
Magungunan da nake baku, ba ka amfani da shi?
Muna amfani da su mana. Har yau ma ban bari ta fahimci amfanin maganin ba.
Kuma ka tabbatar da abin da kake gama tana cikin kuwa?
Ni na kai ta gurin likita ma da kaina. A gaba na ya faɗa.
To shawara zan baka. Kada ka kuskura kayan yanzu. Don wallahi kayan yanzu ba gama cin kasuwa ba ko ka zama sori.
Ai na yi ta zubar da ciki. Ta ƙi yarda.
To wai shin ba matarka ba ce? Ba ka auren ta ba?
Yanzu dai aikin gama ya gama me ya shawara?
Shin ra'ayinta za ka bi ko ra'ayinka? Ina ga in ta yadda amma tana a gari ko sai kuma digiri sai ka amfani da damar ka kawai. Ina ka gani.
Gaskiya.
Bismillah.
Allah ka kai uba ka ci abinci kawai.
Kana yin ne da za ka karɓo min jaka.
Ya Bashir, bai kamata a matsayinmu na musulmai mu dinga aikata abin da ba shi da kyau. Kar ka manta wannan ba abin da kake so mu yi haramci ne, musamman ma a kan mu musulmai.
Ba wa'azi na ce ki ba. Da wa'azi nake so da na tafi masallaci ban zo nan ba.
Amma dai Yaya Bashir.
Amma dai me? Ni ne mijinki. Kuma na gaya miki abin da raina yake so. Kin ƙi. To tun da ba za ki ji umarni na ba, ki tashi, ni ba na son ganin ki ma a kusa da ni.
Ba wai na ƙi amincewa ba ne Yaya Bashir, abin nan da kake so mu yi saɓon Ubangiji ne, shi yasa na ƙi amince maka.
Za ki gaya min Allah ne? To tun kina yar ƙarama na san Allah. Yanzu tun da ba za ki bi umarni na ba, ki tashi ba na son ganin ki ma. Wato ka gane, na ba na ce in magana ɗaya turanci.
Allah ya Allah. Ai turan da ake mutum ta yi digiri, ta yi masa. Allah ta sun ma ci bar karatu, kanin mahaifinta ya ce, dakta.
Ya sunan da kace?
Siyama.
Kai, ni tun daga sunan ma an gama yanka na Allah.
Allah ya yi. Ai daga jin sunan ma ina gaya wa wallahi.
Assalamu alaikum.
Ba da kuma. Wallahi siyama mun karaso. Kuma muna ta buga miki waya, muna ta bugawa, sai kamar kuma ki ɗagawa.
Wallahi na je supermarket ne na ɗan dawo na gaji shi ne shi.
Wato kina jina Siyama? Wannan shine abin da gaya mika, wato Alhaji Bashir. Kuma shine sai zuwa suka yi sai dai ba za a kawo su gaisa ko ba haka ba. Amma abin da za a yi, Alhaji Bashir, ni ba za mu muka ne kuma mota ko haka ba. Ko Siyama. Thank you.
Ya garin?
Lafiya lau.
Ya kake?
Lafiya lau.
Wallahi to ya za a yi?
Ya ka abokina?
Da aka kai kin dai gama.
Wannan yarinya ta yi.
Allah abokina.
Ta yi dai, ta yi. Habba.
Abin da ke gaya ma kenan. Babu ai sai mu je kawai.
Wai ka a ina ai sai dai ka
Allah ko to shi kenan ba matsala. Lalle kana cikin haɗi.
Shamsiya. Shamsiya.
Na kwana.
Lafiya.
Na kwana, amarya.
Lafiya.
A wani irin wulaƙanci ne ki ajiye mu a falo? Muna ci jiran abinci. Wani irin abinci wannan kike dafa?
Ina jiran fitowar ku ne tun ɗazu na gama, yana dining table.
Dining me? Dakata. Dama na gaya maka ni ba zan iya cin abincin ta ba. Mutum na girkin abinci yana zubar da miyau, ita a lalle mai ciki, ni ba zan iya cin abincin ƙazanta ba gaskiya Allah.
Ina ne?
Dama akwai inda nake cin abinci, One and Two Restaurants.
Mu je ba matsala.
Salamu alaikum, sweetheart.
Eh, sweetie.
Me kake yi a nan kai kaɗai?
Wai ina nan na kallon wani labarai ne wallahi.
Labarai kuma?
Wai hukumar ƙwallon ƙafa ce ta duniya ta kawo gasar ƙwallon World Cup za a buga ta a nan ƙasar mu Najeriya.
Ai, ka ce za mu sha kallo.
Ai ina tunanin ma da ke za mu riƙa zuwa stadium. Ke san tura banda matan suke zuwa.
Har ka sa na ji daɗi.
Ya Bashir, zan ta asibitin da na faɗa maka zan je.
Mata gaida Aisha.
Ban ji me ka ce ba.
Na ce umma ta gaida Aisha.
Dakta, ina so a zubar da cikin nan.
Zubar da ciki? Kin san me kike faɗa kuwa? Saboda me za a zubar miki da ciki?
Dakta, saboda mijina baya so, ya nuna min baya ƙaunata da cikin nan.
Amma dai haka ne, Bashir bai kyauta ba. Dan me zai irin wannan? Bari na kira shi.
A dakta, don Allah kar ka kira shi, ka rufa min asiri. Ni da shi ya gaya min ya ce baya ƙaunata da cikin nan, kuma don haka bana so ya san na sanarwa wani.
Yanzu kina ganin in an yi haka ba matsala?
Ba wata matsala dakta, a zubar. Zan fi samun kwanciyar hankali.
Shikenan.
Da sarki sweetheart. Yanzu za ka tafi kenan.
Me yasa kike haka ne? Kai kana da tafiya. Eh?
Ni gashi yanzu za ka tafi Abuja, amma baka warware min matsala na ba har yanzu.
Wata matsala kuma, sweetie?
Kai ka san mana ni ina da wata matsala ne da tafi wannan Shamsiya. Ni ina ganin ta a cikin gidan nan, wallahi duk jin daɗin da nake yi ni wallahi amai nake ji, zuciya ta ta tashi.
Wanda abin ki sweetie. Kin ga wannan takarda ce kuma sake ta. Ita kawai nake jira ta kwantar da hankali.
Ya Bashir, dama so nake yi mu yi magana da kai.
Za mu yi magana? Za mu keɓe ko a nan? A'a. Allah wani lokaci ne magana da ke Shamsi. Lokaci ya ƙure saboda ina ta magana biya da ta shi.
Yawwa.
Wani?
Ya Bashir.
Wannan takardar ki ce, ma'ana na sake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Bashir.
Karɓi na shi.
Ya za ka yi haka da
Na miki kawai ki karɓa na shi.
Za ki karɓa ko
Karɓa mana, kina ɓata mai lokaci.
Za ki karɓa ko sai na lakaɗa ki?
Ka taimaka ya Bashir, ba ni da uwa, ba ni da uba a duniya na, in ka sake ni ina zan je don Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gama mun wa'azi? To ki karɓa. Karɓi na ce.
In ba ta ansa ba ka aje mata a ƙasa ka tafi, tana ɓata maka lokaci.
Ki karɓa.
Bashir.
Ba za ki karɓa ba?
Ki fa mata kawai ka karɓi ta.
Sai ka dawo. Ki tattara kayanki ki bar gidan nan, domin ni yana ganin ki zuciyata tashi take yi. Mara zuciya kawai, kina wani inna lillahi, sai ka ce wata ustadiya, sai ka ce da gaske. Dan da malama ki kwashi kayan ki bari ki fito daga cikin ɗakin zuwa cikin.
Abin da ka shukawa shi ne zaka girbewa. Aikata alkhairi, kaga sakayyar kairi. Ni ka muzanta min ba zan yafewa ba. Ni ka ci amana ta, ban yi zaton haka za ka yi min ba. In kai shukar sharri a rayuwa sai ka girba.
Naki na kiki gaba zama da ke bai zama tilas ba.
Can na san Allah ba zai ƙyale ba.
Haɗa naki yana kiki gaba zama da ke bai zama tilas ba. Na ce eh kin ce a'a ja in ja ba za ni ba.
Ha, Dakta, Dakta yanzu Shamsiya ba ta zo ba?
Ta zo, amma dai rabanta da asibitin nan, Siyama rabanta da asibitin nan tun shekaran jiya.
Dakta, ƙafafuwa na ne suke damuna. Ciwo ya dame ni.
Sai ka yi haƙuri fa. In Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Ka ƙara sa kanka kwanciyar hankali.
Siyama, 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 Siyama. Ƙara sunan kusa da ni mana.
Ƙara so yana.
Siyama, ni ne mijinki.
Ba zan iya ƙarasowa, ni zuciyata tashi take tunda na tafi asibitin nan. Dan na zo ne dama in ga ko ka samu sauƙi ka bani takarda na, don na riga na kwashe kayana daga gidanka.
Siyama, gudu na kike yi? Mijinki ne fa ni.
A da kenan. Ni na zo ne dama in ga ko ka farfaɗo. Dan na riga na kwashe kayana daga gidanka. Ka bani takarda na. Dan ba zan iya zama da miji irin ka ba gurgu.
Siyama, Siyama, mijinki ne fa.
Zancen kake so. Idan ka gaji, za ka biyo da takardan gida.
Kai haƙuri Bashir. Ka danne zuciyarka, duk abin da Allah ya ɗora maka ka ɗauka kaddara ce.
Dakta, ba ciwo ne yake damuna ba. Kukan zuciya nake yi. Wani abin da ya faru sakayya ce Allah ya nuna mu. Na ci amanar matata Shamsiya. Ita take so na da gaskiya, kuma ita na wulaƙanta. Kuma ga yadda wannan ta yi. Dakta, Allah ka taimaka. Ka nemo min Shamsiya a inda take. In nemi gafara.
Bashir, ka yi sa'a da ba saki uku kai wa matarka ba. Domin ta zo ta same ni har ofis akan tana buƙatar a cire mata cikin da take tare da shi. Wanda kuma na amince, amma gaskiya dama yaudarar ta ne na kai ta gida wurin iyalina ta zauna. A nan ne ma na samu damar da na tausasa zuciyarta har ta haƙura da buƙatar da ta zo min da ita. Kuma ta daɗe tana son na haɗa ku da ita domin ta ga halin da kake ciki. Amma na ƙi. Amma ina zuwa. Shigo.
Shamsiya, ki na cuce ki Shamsiya, na ci amana ki. Amma Allah ya nuna abin da haƙiƙa na miki laifi. Shamsiya, ki yafe mu. Ki dawo mu zauna. Ki yafe mu Shamsiya. Sun na zalunce ki.
Bashir, na yafe maka dukkan laifin da ka min. Bashir, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, na yafe maka abin da ka min. Ka daina kuka.
Gode Shamsiya. Allah ya saka miki da alheri.